Sani ko kuma Saudi Arabia. Sunan ka guda ɗaya ka iya a sunan ɗan Najeriya, sunan ka faɗan Najeriya, wannan ba mai canja maka.
To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya shirin ke fatan ci gaba da yin duba kan matsalar nan ta daba da bangar siyasa tsakanin matasa, wadda ake zargin wasu daga cikin shugabanni ko masu mulkin siyasa da hannu a ciki. Muna son mu ji daga lokacin da aka fara samun ita wannan matsala zuwa yanzu, karuwa take yi ne ko kuma raguwa ake samu, kuma me ya janyo aka samu raguwar ta idan raguwa take, sannan me ya janyo aka samu karuwar ta idan karuwa take yi, sannan mu ji idan da akwai hanyar mafita. Bakon namu da za mu tattauna da shi dai shine shugaban gamayyar matasan nan da ke yaƙi da ayyukan daba a Kano, wato Sagir Usman Yarima. Malam Sagir Usman Yarima, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
To madalla, assalamu alaikum jama'a.
To tun a baya lokacin da lamura suka fara rincaɓewa ta fuskar yadda jihar Kano a matsayin kusan cibiyar siyasa ta yankin Arewa ta fara tsintar kanta a wannan yanayi na yadda matasa ke shiga daba da bangar siyasa ka'in da na'in ta fuskar ɗaukar makamai. Ku da kuka tsinci kanku a wannan tsari a baya kuma kuka gane kuskure ne, kuka ɗauki ragama da gabaran cewar lallai sai kun faɗakar da 'yan uwanku matasa domin ganin cewar an daina aikata ire-iren waɗannan abubuwa a jihar Kano domin makomar gobenmu. Zuwa yanzu irin wannan gwagwarmaya da kuka fara, wanne canji ta haifar? An samu raguwar lamarin ko ƙwaya al'amarin ke ciki a halin yanzu?
To salamu alaikum yan uwa na al'ummar jihar Kano masu sauraron mu, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato babban albishir da za mu yi wa al'ummar mu na jihar Kano a har kullum game da irin harkoki na banga siyasa, duk lokaci irin wannan na siyasa idan ya karato, za ga lokaci ne da bukatu na 'yan siyasa sukan amfani da matasa wajen wannan biyan wannan buƙatar. Alhamdulillahi, daga taso daga fara rigingimu a jihar Kano aka samu kone-kone, a yanzu sai dai mu ce mu alhamdulillah, alhamdulillah, an samu nasarori masu tarin yawa. Dan uwa Rano, kamar inda kowa ya sani a jihar Kano, ranar da balahiran nan ta faru aka je aka kona ofishin wani tsagi na jam'iyya a jihar Kano. Alhamdulillah, ana yi na samu labari, kuma duk mutanen da muke tunani daga ɓangaren da ake zargi sun je sun yi wannan abu za su je su yi wannan aika-aika. Duk wanda muka taba da wanda muka gani, wallahi lokacin da abin yake faruwa ma suna gida ba san me yake faruwa ba. A har kullum buƙatar ƙashin kai ta 'yan siyasa ita ce kullum take jefa al'ummar mu cikin irin wannan harkoki na banga siyasa da sara suka akan buƙatar su. Wato ba a canjawa gyambo suna ake cewa. Da muka tsaya muka yi assessing nan abubuwan da suka faru shine akwai yara za a ga irin waɗannan 'yan ƙwaya, wani za a ga ba ma ɗan zara ba ne, ba ma irin fataccen irin mai banga siyasa ba ne ba, kawai yara ne 'yan ƙwaya za a je a tsince su akan titi. Irin waɗannan yaran aka tsinta suka je suka yi wannan abu. Saboda me? A har kullum wannan awareness ɗin da muke da counseling ɗin yaran nan da ake, wallahi yana tasiri. Saboda me? Sanda aka yi abin, waɗanda kake tunani, ai mu mun san waɗanda suke tare da gwamnati, mun san waɗanda suke tare da wancan ɓangaren, duk abokananmu ne da ƙannenmu, babu kuma wanda ba mu sani ba. Kuma wani sa'in ba sai ta iya kafar yaɗa labarai za ka wayarwa da matasan nan kai ba, sai ka tashi ka shiga cikinsu, sai ka mu'amalance su. So da dama idan muka je banda wannan hira ba abin da muke ka gane harkar siyasar nan kasuwar buƙata ce. Kai idan za a amfane ka, kai ma ka amfana. Ba kullum a mai da kai kawai dan tasha ba, kawai ka zama dan dillalin yan siyasa. Me dillanci? Saboda abin da ake baka bai taka kara ya karya ba. Wato abubuwan da suka fara faruwa a jihar Kano, dama mu mun san za a yi, saboda irin musayar kalamai da jagorori suke yi da kuma irin musayar irin body language da za ga dan siyasa yi, ko ya dan nuna wani akwai kalmar da yi kawai idan ya yi shi, su waɗannan yaran da suke gidan sun san me ake so su yi.
Ga ya dan gwada wata
Da yawa da ya gwada wata alama kawai, ai ba sai ya fito directly ya ce maka ga abin da za ka yi ba, ai kawai signing zai yana wannan signing din sai a je abin da yake so, shikenan ya ji daɗi, kuma ya kai abin da bai taka kara ya karya ba ya ɗauka ya bayar. Albishirin da muke wa al'ummar jihar Kano, mun yi danna ƙirji daga wannan rigima da ta taso.
Waɗanda muke tare da su suka san mutuncinmu da martaba mun gaya musu wannan fage ne aka farawa aka yanzu da kunyar retaliate. To dama abin da ake so kenan, sai clash. A wannan lokacin, dan uwa Rano, da duk mai hankali a jihar Kano, ai ba ma buƙata abin da zai jefa matasan cikin rigingimu, duba da kalubalen tsaro da muke ciki a ƙasar nan. Yau Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Kano, alhamdulillah. To amma ya za a yi ka gina wannan zaman lafiya, kai peace building din ya dore? Saboda abubuwan nan a baya sun faru, Allah ya raba mu da rigingimin daba a jihar Kano, dan uwa Rano. Kuma irin wannan bahallatsar siyasa ita take dawo da rigingimin daba. Duk lokaci irin wannan idan ya zo, za a ga kamar za mu iya kiransa da irin crime free zone. Za a ga lokaci ne da duk dan irin mai laifi wanda yake kango, wanda yake kududdufi, wanda yake ɓoye ma zai fito fili, saboda yana ganin kamar wata dama ya samu. Idan lokaci na lokacin yaƙin neman zaɓe ya zo, zai iya fitowa, ba wanda ya isa, ba wanda zai hana shi. Shi ma lokaci ne da zai abin da ya ga dama. Idan muka koma magana baya, shine dan na ƙirji da muka yi shine mun bi abokananmu a waya cewar abin nan da ya faru, do Allah do Annabi a yi haƙuri. Mun riga mun sani irin wannan abin da ka san da aka ce za a rama, to dama abin da ake so kenan. Kuma tasirin wayar da kai da kafafen yada labarai suke, wallahi yana tasiri. Kuma duk mai hankali a jihar Kano, in dai kana tare da irin waɗannan matasa masu irin wannan abin, kai ka san yana tasiri. Duk marasa kunyar da suke ɓangaren ɗaya tsagin, wallahi wancan ɗaya tsagin ma yana da su. Idan zafi kake takama da su, su ma suna da masu wannan zafin. Amma kaga awareness, ai ga irin contributing din da yayi, ba a samu wannan retaliating din ba. Kuma abin da ya faru shine, kamar yadda muka faɗa, akwai masu hankali daga kowane ɓangare. Daga sanda aka je aka yi attack din wannan headquarter ta wani tsagi, ai abokanansu sun san da abokanansu a wajen. Shi yasa waɗanda suka jagoranci abin ma ba su nemi waɗannan mutanen da suke tare da su su je su yi wannan aikin ba, sun san ba za su yi ba. A labarurrukan da muka samu kuma, an nemi wasu, suka ga cewar idan dai can za a je, su ba za su je ba. Abokanansu ne, aminan juna, wasu ma 'yan uwa ne. Dan uwa, wannan siyasa wani sa'in ma wa da kani ake, bambancin ra'ayi ne. A unguwa abokinka ka tashi dan uwa da babana da babanka, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, bambancin ra'ayi ne na siyasa. Ni ina wancan tsagin, kai kana wancan tsagin. To da zarar an ce in tafi in je in ƙona hedikwatarka, idan mun same ku a ciki, kaga wucin da ku za mu haɗu fa mai rigimar kenan.
Kenan dai kanku da kanku za ku illata idan.
Eh, yawa, dama ai kanku da kanku za ku illata. Dama ai wani tsari ne ake fitowa da shi, misali na siyasa. Ni na ɗibi nawa 'yan zara, kai ka ɗibi naka 'yan zara. To wuce min ai kaga ka ce mu zo mu haɗu kenan, saboda ran da ka ce je a takin ɗinka, ni ma fa ina da nawa. Kaga su ma za su fito su kan in za su fito su attacking, za su fito a clash.
A yanzu su waɗannan matasa da suke tsaka da irin ɗaukar irin waɗannan makamai a yi wannan aiki da su, ka ce kun ci nasara wajen wayar musu da kai kuma al'amuran sun ragu. Su ire-iren matasan da kace su kuma a titi aka tsince su aka je aka aikata irin wancan abu da aka aikata, su ba kwa jawo wasu a jiki, su ma ku nuna musu cewar kada nan gaba wani ya zo ya iya ɗaukar su ya sa su a irin wannan mummunar tarbawa da ba su saba da shiga ta ba dama tun a baya?
Wato dama abin da muka ce za mu yi shi, irin wannan harka idan ta zo, za a ga da mahaukaci da mai hankali, hankali da mai hankali a ciki, haka za a gani. Mu'amala da irin waɗannan yaran, dan uwa, za a ga mu'amala ce yaron da ya san ka yadda da kai a jiki shine yafi sakin jiki da kai, shine yafi tasirantuwa da kai. Aiki ne da community ne za mu koma. Yaran nan ba daga sama fa suke zubowa ba, ba kuma ƙasa ce take tsagewa su fito ba. Wani yaro da ba a sani ba. Duk idan lokaci irin wannan ya zo, za a ga cewar akwai unguwannin da kowa ya san sun yi ƙaurin suna wajen yawon banga siyasa. Duk ranar da za a fita kamfen, akwai unguwannin da in na lissafa maka su, wallahi in dai ka je sai ka tarar da motoci an jera su, kuma jira ake lokaci yana yi za a ɗibi waɗannan matasan a fita. Akwai kuma yara da ake kala irin yaɗe yaɗen nan, wasu yaran za a gama kawai shigowa suke garin, mala ne masu laifi sun taho daga wani wajen saboda lokacin siyasa ya to. Yanzu a haka akwai yaran da suka fara shigo mana cikin garin daga Kaduna nan, daga can kaza, daga can kaza. Wallahi irin wannan lokacin akwai yaro da ya zo ya zauna a unguwa makotanmu, ya zo ya zauna, yaron ba sai mun kama suna ba, yaron daga Kaduna, ashe wanta neman shi ake, dan fashi ne. Amma ya zo yana ta kwacen waya a edoyin unguwa, ana ta zargin wasu yara, ashe yaron ne. Ba a tashi, Allah bai tashi tona masa asiri ba sai da sarkin dawa guda da daddare ya to zai tafi gidansa, suka yi kacibar da yaron. Kuma yaron ya shaki adda, zabgegiya adda, yana gani yana tolwula ta, kaga mutum yana ta shigo ka, dan uwa, kaga bai ja da baya, ka san ai akwai abin da ya taka, mara kunya ne ko ya fi ka rashin kunya.
Billahi haka suka yana kawo mar makamin ya goce ya sankumi yaron, sai ga wayoyi guda biyar a jikinsa. Ya maka yaron da ƙasa, addar da take hannun yaron ta waɗi. Da ta waɗi, dan uwa Rano, addar bata tashi zuwa hannun shi wanda shi sarkin dawar da ya kada wannan yaron ba, sai da yaron ya tashi sannan addar ta dawo hannunsa, sannan ya zinduma a guje. A yanzu haka yaron ya bar unguwa. A yanzu haka yaron duk inda ya ga an unguwa sun taho da ya komo Sabon Gari yanzu ya zauna. Duk muna da labarin yaron, kuma daga Kaduna ya to, kuma irin wannan gabar
Irin wannan tun a baya aika ce akwai haɗin gwiwa tsakaninku da jami'an tsaro wajen sanar da su ire-iren miyagun ayyuka irin waɗannan. Babu sanar da jami'an tsaro da kuka yi domin a yi wa tafkar hanci?
Wato babbar tafka shine dama dole ne sai an samu haɗin kai tsakanin ƙungiyoyi na fararen hula, tsakanin su jami'an tsaro, sannan kuma da al'umma, community. Saboda yaran nan, kamar yadda nake faɗa dan uwa, daga fa cikin al'umma suke, ba daga sama suka waɗo.
Eh, shine nace yanzu misali kamar shi wannan yaro da kace kun gano gashi ya zo ya addabi jama'a da satar waya, kuma a can ma jihar Kaduna ana ta neman sa. An sanar da jami'an tsaro?
Eh, gaskiya ba mai report ba. Saboda me? Na ɗaya, dama yaron ba ɗan unguwar bane, kuma ya gudu. A yanzu haka ba a san ina yaron ya ba, saboda yana da tsoron idan an kama shi zai iya samu, zai iya ɗanɗanar abin da ya aikata. Kaga yaron daga Kaduna ya shigo, sai da wannan abin ya faru sannan muka gane ma dama an san dai daga Kaduna ya zo. Sai da wannan abin ya faru sai labari ya fasu cewar kanwar uwarsa ce a nan, ita ya biyo, saboda can ana neman sa, ya zama gagararren dan fashi. To irin wannan migration din na masu laifi, idan lokaci irin wannan ya zo, dan uwa ranar haka za ka ta gani daga jihohi ana shigowa. Shine kullum muke faɗa, aiki ne da al'umma ya kamata mu yaran nan mu yadda cewar ba kyankyamin su bane zai mana maganin abin nan.
To daga cikin matakan da kuka ɗauka ɗin har aka fara samun sassaucin abin, in na fahimta har zuwa yanzu babu wata rawa daga su jagororin siyasa waɗanda kalamansu suke tunzura irin waɗannan matasa, sannan irin wannan alama da ka faɗa a baya matasan suke amfani da ita, sannan a lokaci guda suke ɗaukar nauyin su wajen ba su kuɗin sayan kayan shaye-shaye da irin waɗannan makamai. In haka ne, babu rawa da su manyan suka taka kenan ta wannan fuska aka samu raguwar lamarin zuwa yanzu.
Eh, wannan shi ne zancen gaskiya, babu rawar da suka taka. Domin in ka duba har yanzu masayar kalaman da ake munana ai ba a daina ba. Kuma kowa mai sauraron kafafen yada labarai da mai bibiyar harkar mu ta siyasa ai ya san ba a daina ba. Kullum al'ummar shine al'ummar da ake sa aikin da za mu yi malamai a jihar Kano da kafafen yada labarai da kungiyoyi na fararen hula shine cewar ma za a yaran nan mu zo mu ba su awareness, mu wayan musu da kai, a koyar a counseling din yaran nan cewar su gane ma in siyasa nan a wajen yan siyasa sai an yi da su dole, to su sani cewar su tun da su ne dole sai an yi da su, to su ma su zama tsayantattu, suna da yanci ba bayi ba. Dan yanzu bayi aka mai da su. Me bawa a sa ka kai aikin da wani dan wannan dan siyasa ba zai iya ba, kaninsa ba zai iya ba, kanin matarsa ba zai iya ba, amma idan an kai ga nasara kai ne kuma zaka koma dan Allah ya kiyaye, kai ne sai dai a baka kuɗin da zaka je ba zai maganin yunwar rayu, abincin rayu ne ɗaya ma ba zai maka ba dan uwa. To shine babban tashin hankali, musayar kalamai da jagororin siyasa suke a jihar Kano shine yake tunzura irin wannan abubuwa. Kullum idan ka ji kowane ɓangare ya shigo a rediyo zaka ji da irin wauta da yake yi, saboda yana ganin da waɗannan yaran a bayansa. Kuma idan sun je wajen taron dan uwa, wallahi idan ba na yaran irin wannan ihun da suke da kuraren iskar, wallahi ba za su iya ba. Amma idan tun da kaga kai ma ga naka dakarun a gaba baya, idan wata tsiya ta taso ka san suna da rawar da za su taka. To amma kuma kullum waɗannan yaran suke cutarwa, kuma abin takaici shine ƙarshe idan kun cutar da waɗannan yaran fa al'ummar gari, al'ummar mu, al'ummar Kano yake shafa. Duk wanda ya kwanya tashi ya san irin matsin rayuwa da irin ɗauke-ɗauke da yaran nan suke a cikin lungunan mutane. Yau ta kai akan wayar nan ba abin da ba za a aikata ba, da daddare ake bi gida-gida dan uwa Rano, yara da miyagun makamai a hannunsu. Idan fa ka je majalisa majalisa na waɗannan yaran, hankalinka dole ya tashi.
Amma kwanakin baya tattaunawar da muka yi da kai ka ce an gano kuma har ma an ɗauki mataki na daƙile amfani da ɗan buda da kace an fara samu a hannun irin waɗannan matasa, kuma waɗanda suke ƙoƙarin su sarrafa su ma an ɗauki mataki an ce kar su ƙara sarrafa irin wannan abu. Wannan karan da ka gano cewar waɗannan shugabanni babu rawar da suka taka, kun sake danganawa da musamman kwamishinan 'yan sanda ko ƙara an karar da shi cewar ga fa illar da ake ta ƙara samu, wataƙil shi a matsayinsa na hukuma in ya tsawatar wasu za a samu mafita?
Wato abin da muka sa a gaba yanzu da yardar Allah da taimakon Allah da kuma taimakon ku da kafafen yada labarai, waɗannan yaran ma so muke mu zo mu tara su, Mu yi taro kamar yadda muka saba a baya. Duk mai ruwa da tsaki a jihar Kano za mu kira shi, tun daga kwamishinan 'yan sanda, sarakunan gargajiya, malaman addini da malaman jami'a. Saboda lokaci yayi, Janwari za mu shiga, yara sun ci buri, kowa ya ɗamara. Ina tabbatar maka dan uwa na, ka je ka ga yaran mu da suke lungu, wallahi da suke ɓoye, yanzu duk sun fito fili. Ina tabbatar maka idan lokaci irin wannan ya to, har majalisa ake kafa akan titi a sa banar dan siyasa, kuma a ƙarƙashin wannan banar za a fake. Sai Allah kaɗai san iya laifin da za a dinga aikata a wannan wajen da kayan laifin da ake ajiyewa a wannan wajen. Wai lasisi ne ma wannan banar ta ɗan siyasa, idan ka sa ta, jami'an tsaro ko hukumomin tsaro ba ma za su zo su binciki me kake a wajen ba. Duk mai hankali a jihar Kano, duk wanda ya kwanya tashi a ya san haka ake. Majalisa ce za a ganta akan titi an kafa, an sa banar ɗan siyasa, an saka tuta a wajen, kuma mutane ne suke zaune a wannan wajen. Amma fa jami'in tsaro in ya zo ba ma zai tsaya ya kalle su ba. Kuma Allah kaɗai ya san irin abubuwan da ake aikatawa a fake da irin waɗannan abubuwa.
To ku da kuke ciki kuma kuke gani, me yasa ba kwa miƙa rahoton irin waɗannan abubuwa ga su jami'an tsaron idan haka ta faru?
Eh to.
Ko so kake kace in kun ba da rahoton jami'an tsaron ba abin da suke yi su ma?
Wato dan uwa, ga duk wanda ya san irin bahaladar siyasa a jihar Kano fa, in za mu gaya kanmu gaskiya, jami'in tsaro za ka yi masa uzuri, yana iya abin da zai, amma sai ya samu haɗin kai na mahukunta wallahi sannan zai. Dan uwa, harkar nan fa ya kamata duk wanda yake bibiya ya sani, idan fa an kama yaran nan ba suna da masu karɓo su. Yanzu a irin wannan lokacin ya kamata ka sani akwai 'yan siyasar da in suka ziyarci irin waɗannan yaran da sunan za su yi musu aiki, to suna ba su condition: wane yana tsare sai an fito mana da shi, wane yana tsare sai an fito mana da shi. Wallahi al'azimu na tabbatar da wajen da na je na tara ana wannan abu, kuma na tarar da yaran, na je na sami yaran da suka ce sai an musu kaza, sai an musu kaza, sai an fito da wane, wane yana kurkuku, sai an fito da wane, wane yana kurkuku.
Mece ce manufar hakan ɗin?
Duk lokaci irin wannan in ya to haka ake.
Mece ce manufar hakan din?
Manufa shine cewar wancan abokinsu ne ko mai gidansu ne, to fa shi tun da aiki za su yi, lokacin aikin su yayi, to fa sai an fito musu da wannan mai gidan. Kuma wallahi idan zaka je ka tambayi jami'an tsaron mu da malamai da jami'an tsaron mu na kurkuku, wallahi za ka ga irin wannan lokacin idan aka yi, wallahi aka za ga an ba da wannan list din ta hanyar da za su bi. Ai dan uwa, Allah ya sauka, jagorori na siyasa suna taimakawa duk fitinar da ka sani a ƙasa da take faruwa, wallahi suna contributing da kaso 60-70.
A kwanakin baya ka ce akwai taro da kuka yi ƙoƙarin yi a Mambayya. Ina aka kwana game da wannan taro, kuma menene sakamakon da aka samu?
Wallahi dan uwa Rano, ba ma so wani dan siyasa ya fito fili ya ɗauki nauyin wannan taro namu. Muna da ƙungiyoyi irin wannan duk da muka yi a baya. Ba ma so mu raba abin ma da sunan ƙungiya, mun fi so mu samar da wata majalisa, ko ka yadda da mu ko baka yadda da mu ba, da ƙannan mu da yayyan mu da abokanan mu da suka yadda da mu da waɗanda ma ba su yadda da mu ba, mu kira su mu ba ku mu wayan muku da kai, kuna gida kuna wajen taron mu, mu sanar da ku cewar idan ma za ku yi harkar nan to ku yi ta da mutunci, ku yi ta da tsari, ku yi ta da manufa, ku yadda cewar ku tun da sai da ku za a yi, to ku yadda kuna da manufa, kuna da yanci, kuma idan riba ake samu to in an tashi a raba ribar da ku, amma ba a baka.
Amma a gabar ma yin, me isa ba za ku cusa musu ɗabi'a ta ƙauracewa shi kansa ma amfani da wannan makami?
Shi ne abin da muke so yanzu mu zo mu yi, wato bin manyan nan. Akwai mutanen da kake so ka bi sai sun baka haɗin kai da ƙwarin gwiwa da za a zo a wannan abin. Akwai abin da in ka tara al'umma dan uwa, dole kana buƙatar ɗan ruwa da lemo da za a ba mutane, tunda waje ne zaka zo ka tara ɗan adam, kuma waje ne da yi ne ake za ka yi na ga al'umma. To abu ne mu ko ba mu saba roƙe-roƙe ba, mu ko ba ma mu tafi mu ce kowane ɗan siyasa ma ya zo ya ɗauki nauyin mu ba, domin ka ɗauki nauyin mu wuce ma za ka yi amfani da mu. Mun fi so attajirai a jihar Kano, da yardar Allah muna nan muna ta tuntuɓa, muna ta bi, tun da lokaci yayi, da yardar Allah dan uwana nan muna sa rai nan da ba da jimawa ba za mu zo mu gudanar da irin wannan taron. Taron ma ba ma so a dinga yin sa so ɗaya kamar irin yadda muka yi a baya tafi. A'a, muna so mu kira ƙungiyoyi na farar hula waɗanda suke namu, da irin ƙungiyoyi da suka shafi ci gaban matasa da zaman lafiya, da ɗalibai ƴan uwanmu, ƙungiyoyi na ɗalibai. Muke so don mu haɗa mu yi wannan tarurrukan, mu tara yaran nan, mu shigo da al'umma ciki su gane cewar ga inda mu'amala ma take, a zauna tare, a tattauna tare, a yi shewa, a yi farin ciki. Muna so kuma kowane ɓangare ma mu kira. Tsarin da muke so, ba ruwanmu da kana wancan aƙidar wancan ko jam'iyyar wancan, a so muke mu ga kowane ɓangare mun shigo da shi ciki. Wannan abin yana sa Yana rage kaifin rigingimu su kansu na irin wannan harkar bangar siyasa. Wato da 'yan siyasar mu, dan uwa na, suna haɗuwa waje ɗaya, ko kuma ana ganin su bayan rage miyagun kalamai, musayar munanan kalamai da suke, wallahi da za a samu saukin irin waɗannan abubuwa. A ga mu'amala tsakanin ɓangaren wane, tsakanin wane, tsakanin wane da wane, kamar abin da ya faru a jiya. Kowa duk wani hankali a jihar Kano, duk wanda ya kwana ya tashi, ai ya san atmosphere siyasar Kano ai a jiya ta sauka.
Masu sauraro, idan kuna da saƙon tambaya, ga lambar waya 09024414961, 09024414961. Kazalika za ku iya tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Bari mu ɗauki sako, alabashi idan mun dawo sai mu dora. To mai sauraro, barka mu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, a yau shirin ya dora kan ci gaba da duba matsalar nan ta daba da bangar siyasa tsakanin matasa. Mun yi duba ga tasiri da aka samu na raguwarta ko karuwa daga lokacin da ta fara tumbatsa zuwa yanzu, dalilai da suka janyo karuwa ko raguwarta, da kuma duba hanyoyin da za su iya zame mana mafita. Bakon da muke tattauna da shi shine shugaban matasa da ke yaƙi da ayyukan daba a Kano, wato Sagir Usman Yarima. Kafin tafiyar mu hutu rabin lokaci, Malam Sagir, kayi mana bayani na manufarku ta ganin cewar kun haɗa kan matasan nan wuri guda, wanda daga cikin abubuwan da za su iya zama sila na samun nasarar cin wannan manufa taku shine su ma jagorori na siyasa ko manya, idan suka kyautata lafazinsu ko suka riƙa haɗuwa a wurare daban-daban da nuna cewar siyasar suke yi ba da gaba ba, zai ƙara taimakawa. Kamar yadda ka faɗa gab da zamu tafi hutun rabin lokaci ɗin, a jiya an ga jagora na gwamnatin jihar Kano, gwamna kenan Abdullahi Umar Ganduje, ya je ta'aziyya gidan tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ganin su tare, kamar yadda ka faɗa, ya canja wani yanayi na siyasar jihar Kano da wani tunani da wasu al'umma suke da shi. Wani tasiri kake ganin wannan haɗuwar za ta iya yi din wajen ganin wannan al'amari na sa matasa a cikin wannan harka ta bangar siyasa ya ragu?
Wato alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato a jiya abin da ya faru a tarihin siyasar jihar Kano, duba da barazanar zaɓen 2023 da muke ciki a jihar Kano, irin kalamai, musayar kalamai marasa daɗi da jagororin siyasa suke, ai a jiya sai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah. Wato yan uwana al'ummar jihar Kano, mu yi addu'a, a ci gaba da addu'a. Wannan ziyara da mai girma gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwan ai injiniya Dr. Ai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kai wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ziyara a siyasar jihar Kano jiya, ai alhamdulillah, tun a jiya wallahi atmosphere siyasar ta sauka. Ga duk mai hankali da mai shiga da mai daba da mai shiga rediyo da ma al'umma masu zaɓe da 'yan siyasar da masu zafafa da marasa zafafawar, to ƙalubale ne a wuyan kowa cewar lokaci yayi da idan za ka yi siyasa ba da gaba ba, kai siyasa ba da gaba ba. Saboda dan uwa, siyasar nan mu a jihar Kano ko a Najeriya ai just like a drama, dan ba siyasar ake ba, siyasa ce kawai ta buƙatar kai, ba dan al'umma ake ba. Tunda yau tarihin siyasa a jihar Kano daga 1999 zuwa yanzu ai ya nuna maka cewar mu yan uwanmu na kudancin Najeriya ma kamar wani policy suka samar na su divide and rule ko su rusa haɗin kan jagororin ma arewa dan su achieving din wani goal nasu, su achieving din wani buri nasu na siyasa. Wato idan da jagororinmu na siyasa suna haɗuwa, dan uwa Rano, irin ta goma shi na demokuraɗiyyar da muke samu a Najeriya da yanzu ya ninka abin da aka yi mana a baya. Saboda me? Za ka yi magana da murya ɗaya, kana da jagora ɗaya na siyasa, sannan akwai wani kuma akwai wasu a rukuni na al'umma, tun daga malamai na addini, yan boko, yan kasuwa, tajiran gari, mun dunkule waje ɗaya. Da duk wannan raba kawunan namu da ake, wallahi da ba ma za mu gan shi ba. Kuma
Wani tasiri haɗuwar za ta iya yi idan aka samu irin wannan bangarori suna haɗewa da haɗin kan tafiya tare? Wani tasiri hakan zai yi wajen rage ita wannan matsala ta bangar siyasa ɗin tsakanin matasa?
Babban tasiri ma shine idan Allah ya sa wannan sulhu tsakanin gwamna Ganduje da jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ragowar bangarori ma Allah ya taimake mu suka dunkule, to sai mu ce sai dai a shafa fatiha ma a tashi. Saboda me? In dai har za su zo su dinga haɗuwa, dan uwa, ai duk waɗanda suke bin su da wanda suke ganin sa ai ba dabbobi ba ne ba, ai mutane ne.
Kai kana ganin wannan jagoran naka ya tafi wajen wancan jagoran, mutuwa ta zo, ɗaurin aure ya zo, taro ya zo, ko kuma lokaci bayan lokaci an tafi, dan uwa Rano, sai an ce je kaka afkawa ne. Ai kai an ce je kaka afkawa nan da kanka zaka ce ba zan je ba. Shine babban kaifin siyasar da zai rage tun daga jagaliyancin nan kala kala ne, dan uwa Rano. Kawai babban ƙalubale shine kullum ita wannan harka an maida ita kamfani, harkar daba siyasa, jagaliyanci. Shi kansa ai jagaliyancin za a ga wani a ofis yake jagaliyancin sa, dan siyasa ne, da wannan jagaliyancin yake samu. Kana ɗauko rigimar daba ko mafuka farauta, wuf zai ma zai karɓe ta saboda ya san me ake samu. Idan an tashi tun daga sama sun zabtare abin da za su zabtare, ƙarshe dai su yaran su ne za su zama da abin da bai taka kara ya karya ba. Haka za a ga wani da jagaliyancinsa sai shiga rediyo yana ta ihu, ana kiransu da masu shiga rediyo suna kare 'yan siyasa. Shi ma ai jagaliyanci ne. Ai da wancan jagaliyancin da wannan, da wancan jagaliyancin da wani a ofis ya zauna ba su da bambanci. Kawai bambancin su shine wani ya fi wani wayo a ciki. Mai wayo shine wanda directly yake mu'amala da gwamnati, cewar yake karɓa wani abu shi yake amfana, amma yana cutar da yayan al'umma saboda jahilcinsu da talaucinsu, yana ba su abin da bai taka kara ya karya ba. Kawai ala kullu halin yadda muke kallon wannan abu, idan Allah ya taimake mu wannan abu ya dore, to in Allah ya yarda, da yardar Allah da taimakon al'ummar jihar Kano, dan ba za ka koma ba, za mu koma mu kwanta ba, saboda buƙata ce, dan uwa Rano. Akan buƙatar neman mulki ba abin da waɗannan mutanen ba shi ba, abin da ba za su ba. Yanzu akwai wanda shi kuma kawai wannan abin ma yake tunani kamar kamfaninsa zai kulle, wanda ake ba kwangila na ɗebo 'yan daba da kuma waɗanda su kuma daga gwamnati suke karɓowa in an tashi
kawai. Masu ma samun da arziki da abinci.
Ai na gaya maka, ko ka kira shi small scale industry ko ka kira shi ma industrial in katon kamfani ne. Wallahi wani katon kamfani ne ake amfani da harkar dabban ga siyasa a jihar Kano da ma ragowar jihohi na ko'ina a Najeriya. Yanzu wannan abun kasuwa wasu ce za ta kulle, suna nan su kuma yanzu duk yadda za su yi accelerating din wutar da kar masu yayi za su yi. Shi ne muke kira da jagororin nan namu, dan girman Allah su duba Allah, su duba halin da Najeriya suke ciki. Waɗannan matasa namu masu albarka kannan mu ne. Shi yasa kullum nake kare musu addu'a, Allah ya ƙara shirye mu da su gaba ɗaya. Wallahi dan uwa Rano, mu da muke tare da yaran nan, wallahi billahi a halin da ake ciki a Najeriya, shi fa laifi da kake gani kofein ne. Duk fa laifuffukan nan da ake yi suna ji, kuma duk yanani su ne use target ɗinka fa, su ne za su iya kwaikwayon wancan fasi. Amma yaran nan suna zaune sai ɗan abin da baka ji ba ka ji ba. Kuma yaran nan suna ji suna gani, kuma suna cikin damuwa, kuma suna da buƙata, kuma ba su waɗa ba, dan uwa na. To idan kowa ya tattara hannunsa, yaran nan basifar da muke ji a makotanmu ta shigo mana, ni da kai da su da mu, waye zai sha? Ai yanzu ne ya kamata mu yadda yaran nan mu shi musu albarka, mu jawo su a jikin mu, rungume su, kannan mu ne, mu ci gaba da awareness din su ta hanyar da za mu iya taimakon yaran nan, mu taimaka musu. Kuma jagororinmu na siyasa su ji tsoron Allah saboda barazanar da halin da ƙasar take ciki. Duk mai hankali a Najeriya ya kwana ya tashi ya san Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali, musamman lokaci na siyasa, saboda lokacin fa siyasa kamar lasisi ne ga mai laifi, lasisi ne na mai laifi ya aikata laifi. Wallahi a irin aka shiga irin wannan gabar zai iya aikata laifin da yau zai yi, billahi lazi gobe dan uwa na za a sake shi.
Ikon Allah.
Saboda yana da jagororin da za su karɓo shi, su kuma suna ga idan wannan baya waje ma ba za su iya samun nasara abin da suke so su samu ba.
Hanyar da ake samun ita makaman nan da ka faɗa a baya, ita kuma yanzu an yi ƙoƙarin daƙile ta, ko har yanzu da akwai wannan barazana ita ma da
Wato a irin bincike irin namu da ne, alhamdulillah, honin da oda, za mu iya kiransa oda da shi kwamishinan 'yan sanda ya bayar. Ni dai a iya wajen da na sani ana yin dan buda, na san an hana. Dan akwai Dr. Mustapha yana project ɗinsa akan political thuggery, kuma sai da ya shafi irin wannan abubuwan, sai da na je interview da ni, kuma zai wannan printing out din wannan dan budan ya dora a kai. Wallahi sai yara na sa suka ɗauko wanda suke da shi nasu suka turo min a waya. Amma da na je, dan bana so ma in sa yaran su turo min a tunanin wani abu za a yi, sai na ki gaya musu. Sai na tafi inda ake haɗa dan buda, waje ɗaya biyu da na bi, sai na ji an ce ai an daina yin wannan dan buda. Kaga alhamdulillah. Amma makami, dan uwa Rano, a lokaci irin wannan na siyasa, ai ba ma makami irin wifan namu ba na hannu, hatta bindigogi, ai kowa ya ji abin da ya faru last week, irin kamun da hukumar kastam ta yi a Najeriya. Motuwa ce ta shigo makare da bindigu.
To idan lokaci irin wannan yayi, makami tun daga kan bindiga zuwa irin wannan wifa, to lokaci ne na yawo da makami a hannun matasanmu. Sai dai mu kira da su mai girma kwamishinan 'yan sanda da hukumomin tsaro, darakta na DSS da al'umma, da a tashi a yaƙi shi kansa wannan safaran makama, kuma a ɗauki mataki. Mataki shine a yi hukunci. Hukunci ga duk wanda aka samu bai ji ba zai zama is deterrent to others. Ya zama wani in aka yi hukuncin, in an ce da wani yayi, ba zai ƙara yi ba. Amma zance na gaskiya, dan uwa na, kada mu yaudari kanmu. Lokaci irin wannan idan ya to, wallahi lokaci ne da ake ta safaran makamai kala kala. Can kudancin Najeriya kaga su bangar tasu ma da bindigogi ake yi, mu kuma nan da dan buda ake yi da wukake kamun uku uku, zaka gani zurkuma zurkuma a hannun yaran nan, kuma ka ga mayagun makamai an zuba su a mota an tafi da su.
To ai ka ce yanzu mu an samu sauƙin hanyoyin da ake samun su din. Waɗanda suke hannun kuma al'umma fa, su irin waɗannan matasa?
Su ne waɗannan idan an tashi za a fito banga siyasa, su ake zuba a mota a ɗauko a fito da su. Abin da ya kamata shine
To babu hanya ta bayar da rahoto ga su jami'an tsaro, tun da su ma kace suna ƙoƙari akan al'amarin?
Wato dan uwa, jami'in tsaro yana da rawar da zai taka, amma idan an bashi goyon baya daga ɓangaren masu mulki. Shine zance na gaskiya. Wato kakka tuna ranar da aka, in zaka iya tunawa, ranar da aka rantsar da ciyamomi, ina ji a wannan ne, a Sabon Gari Stadium ne. Wallahi dan uwa, duk wanda suke wannan harkar da suka zo mun, wallahi da kan suka gaya mun irin matakan tsaron da aka ɗauka. Da gwamna ya ba da umarni farkon fara rigimar da ɓangaren tsagin su Barau kenan, ya ce kar wanda ya zo masa da makami. Wallahi billahi haka aka dinga kama yara da makamai, da kan suka dinga kin shigowa da mota filin taron. Shi sa nake ce maka ba kowane laifi, shi jami'in tsaro da irin laifinsa da yake da irin rawar da yake takawa, amma ba kowane laifi zaka raba masa ka jingina masa ba. Akwai nasa laifin, akwai kuma laifin mafiya yawa na jagororin siyasa ne. Idan duk ɗan siyasa da zai tafi da waɗannan yaran fada zai shela kuma ya gaya musu a zahiri, ba ya shigo gidan rediyo ba, in ya zo nan kuka ajiye shi zai ce ai kan wanda ya biyo ne da makami, ƙarya yake. Wallahi ana zuwa yana fitowa za a ga motocin da suke bin sa a baya da yaran da suke gindinsa duk makamai ne zurguma zurguma a jikinsu. Amma in ya shigo gidan rediyo, dan uwa, da zaka ajiye shi a tebur ɗin naka, zai dinga cewa ai mu duk wanda zai to da makami bai yadda ya shigo cikin mu ba, ba yadda ya kaza ba. Ai kowa ya san waɗanda ba su yadda da masu makamin ba a jihar Kano, yan kaɗan ne suna nan. Ba za ka zo musu da tsarin makami ka shigo cikin harkar siyasa su kai musu daba ba. Amma wannan duk zance ne, duk ƙarya ne, tatsuniyar gizo ce ba ta wuce koki. Wato dan uwa, ba a canja wa tuwo suna, aiki ne ja a gaban mu. Shine nake cewa kullum mu kafafen yada labaran nan masu albarka na jihar Kano da kuke ba mu wannan dama, da malaman addini da ƙungiyoyi na fararen hula, mu ne za mu tashi tsaye mu ceto rayuwar yaran nan, saboda ɗumamar yanayin siyasar na garin, saboda ɗumamar yanayin rayuwa da yaran nan suke ciki.
Abubakar Sadiq daga shafinmu na Facebook ya ce wai dan Allah me yasa ne su manyan 'yan siyasa ba a ganin 'ya'yansu a cikin bangar siyasa? Abban Sadiq Goron Dutse. Wannan tambayar tasa sai ta tana mani, wai idan aka ce jagorori na siyasa sun zo sun tara matasa irin wannan, ka tsinci kanka aka cikin harkar a baya, yaya alakar take kasancewa ne ba sa jawo nasu sai dai su sako a gaba? Me suke ce muku da har suke iya cin nasara su dora matasan a irin wannan layi?
Ai ba za su fito da 'ya'yansu ba, ai ba sa nan, sun ana sa a akwati, sun zuba sa a akwati. Dan uwa, ai kai ne bawa. Shi sa ita wannan harka ai an maida mutane, wato tun daga NEPA PRP, dan uwa, da nan da nazo maka da Alesa Girda Balo, shi da Allah ya rufa ma asiri, suna nan irin su suna nan muna ta tsinto su. Billahi laji dan uwa, da sun zama tsofaffi ka ce shekarar su 80, saboda an cinye su, an gama yayin su, an janyo kannan su, an janyo kannan kannan su, yanzu da su ake amfani. Amma ka duba waɗannan jagoran na siyasa, kamar inda bai tambaya yake tambaya, ai ƴaƴansu suna makaranta mai kyau. Sanda ake balahiran ma in sun gani a Facebook yanzu sai dai su dariya ha ha ha, amma suna ganin baban nasa fa shi ya zage yana ciki, ga yaran a gabansa, a bayansa, gaba da bayansa yaran da suke mai escort, amma yayansu suna makaranta mai kyau. Kuma abin takaici dan uwa na, waɗannan iyaye, waɗannan mutanen da zaka bi ko muka bi su a baya, billahi lazi ba abin da zai maka ciwo. A gaban ka za a haifi ɗan a gidan, sannan ɗan a sa shi a makaranta mai kyau, sannan ya gama makaranta mai kyau, ɗan uwa rano, a bashi aiki mai kyau, ya bashi gida mai kyau, ya ma aure mai kyau. Kai kuma kana nan kana bin sa a matsayin ɗan banga.
To me yasa wannan bai sa kun hankalta ba, tunda ka ce an daɗe?
Kullum ina Ai mu da Allah ya taimake mu, kaga mu da bamu zurfafa ba, Allah ya sa mu tarbiyya addu'a ta iyaye da kula ta iyaye da sanin ya kamata da mu'amala da manyan mutane a garin nan. Ai ba yan yassa bare ba, mu duk mun zauna da su, ba wanda bai san mu ba. Irin wannan abin, dan uwa, mu ba mun yi karatun ba, a waye taimake mu? Wallahi ba wanda ya taimake mu, dan uwa na, amma sun kai 'ya'yansu ba inda ba su kai 'ya'yansu ba sun yi karatu.
Shine nace to matasan da kullun ake sawa, mai isa ba sa hankalta cewar ga darasi da ya gabata ga 'yan uwan mu a baya, cewar ba su samu makoma mai kyau ba, mu ma kada mu shiga? Mai yasa irin wannan tunanin? Ta yaya suke rudar tunanin ku su jagororin siyasar har ku zama kuna iya shigewa?
Wato abubuwan da suke faruwa, waɗannan kalaman da ake ji daga bakin mu, su ka san yaran, akwai yaran da suka fi fahimta. Wani sa'in yaran akwai irin yarukan da muke musu, dan uwa. Wallahi dan uwa, ina tabbatar maka yanzu da zan taho tun daga in shiga Adakawa, in shiga Fazagage, in taho Koki bakin Abbatuwa tamu, billahi lazi dan uwa da duk inda yaran nan suka ganna haka za a taso ana ce babban yaya, da gaisuwa da mutunci, dan uwa rano. Billahi lazi dan ana wani abin na zo wajen ma an bashi. Kuma yaran nan iya mutunta da girmama, sun san duk wannan abin da muke wallahi dan su muke. Wallahi dan uwa da na mu'amalanta yaran nan, wallahi billahi lazi shine zai taimaka wajen rage kaifin wannan abu. Kuma wallahi suna ganewa, saboda ai akwai shirin da muke so fito da shi. Wato akwai wani abu da ake yi a ƙauyukanmu da in ka tafi baka san harkar gona ba, kana so kai gona, yanzu an ce a koma gona, da mutanen ƙauye suke wawan ka nawa. Shine duk waɗannan strategies din muke so mu yi amfani da shi, yaran su musu su wa 'yan siyasar girbobi, saboda ko fansho da garatuti ba a biya su ba. Yanzu nan akwai taron da muka yi da irin waɗannan yaran, su da kan suke magana, kowane ɓangare ma za su je su karɓi nasa. Dan uwa na, ai za mu buga tafi kala kala wannan karan, yaran su je ai raban su ne ya fito. Amma abin da muke so shine magana sara suka da yardar Allah babu shi, dan uwa rano. Amma su gane cewar wannan wawan kana wanda mutanen ƙauye suke, to shi muke so wannan karan wa 'yan siyasa. Mu samu yaran nan mu ba sa mu wayan musu da kai, dan uwa, su gane suna da yanci, su gane wannan bangar ma in ba su ba za ta yiwu ba. Dan siyasar da idan ba kai ba zai iya shiga waje ba, dan uwa na, dan Allah dan me zai zo ya ka 500 ya baka wai ka shiga mota ka yi? Wannan yaran da ka ba 500, dan uwa rano, ka ba shi 1000, me ya sha, me ya makari, me ya samu ya ajiye aljihunsa? Kaga a hankalce ba waɗannan 'yan siyasa sun ɗaure wa nan gindi ba, idan an taso daga tuwar siyasa su bi hanya suna kwacen waya da kwashe wa mutane dukiya akan titi.
To Nura, mai sakonnin masu sauraro suke cewa ne zuwa yanzu SMS?
To ga wani sunansa Badamasi Yahaya Hotoro. Abin da yake cewa shine baka ganin rashin aikin yi galibi shi yake haddasa yin jagali da siyasar? Ba ganin rashin magance wannan ba zai taɓa yin tasiri in ba a samo da aikin yi ga matasan wanda ba masa shiga harkar ba? Yana ganin shine wai baka ganin haka shine dalili?
To kaji.
Eh, rashin aikin yi a dama ko ya san shine ma ya nake contributing a lot shi ma a matsalolin ƙasar ma gabaki ɗaya, ba ma ta 'yan banga siyasa ba, har ta matasa in general. Kuma a har kullum idan ka ɗauki rashin aikin yi ai yana contributing mai yawa. Kuma kullum mu ba mu yarda cewar gwamnati ko kowa za ta iya bashi aiki ba, amma a samar da wani yanani mai kyau da za a kare mutuncin karamar sana'ar da muka raina, a kare wa mutane mutuncinta. Sannan kuma sana'o'inmu na hannu, a ta harkar ginin nan, dan uwa na, wallahi da harkar gini in ka ɗauki tun daga carpentry, painters, masu POP, masu tilers, idan da gwamnati ta shigo, wato gwamnati ita ce uwar kowa. Da Allah ya taimake mu, mai girma gwamna ya buɗe tunanin sai an yi gwamnatoci a baya da suka fito da tsare-tsare na ya ɗauke irin waɗannan yaran ma daga kan tituna, daga irin wannan jagaliyanci. Shine kullum muke ta roƙon gwamnati da mai girma gwamna ya dubi girman Allah a matsayinsa na uba. Ai an yi gwamnatocin da suka tallafa waɗannan yaran a baya, shi ma ya koyi da irin wannan yaran. Dan uwa, kalubalen da muke ta jefa gwamnati, har yanzu babu wani empowerment da fa aka taɓa yi da sunan yaran nan yan jagaliya ma a taimaka musu.
Amma kuma ka faɗa a baya cewar har da shugabanni irin SASA an yi musu.
Ai shugabanni ya sai guda ɗaya ne na mafarauta, shi yake ta fama da su gwarmai. Shi ma kuma guda ɗaya ya isa ya maganin abin? Ai an yi gwamnati buɗawa ake, ai ba a buɗa ba, iya abin da zai ai shi zai yi, yana iya abin da zai yi, abubuwan kuma sun fi ƙarfinsa.
Akwai Ummu Sadiq Umma daga shafin Facebook da ya ce yana maka barka da zuwa, amma shi a ganin sa asalin wannan dabar iyaye ma sun taka rawa wajen sakacin tarbiyya da suke kasa ba wa waɗannan yara. Ɗazu ka faɗa kuma a cikin tattaunawar mu cewa a cikin unguwanni duk an san yaran nan, an san iyayensu, an san gidansu. Babu wani tsari da kuke na haɗa kansu iyayen don ƙara tuna musu da nauyin tarbiyya?
Wato zance na gaskiya, Ga duk wanda ya san ya zauna irin eriyoyi da aka aikata laifi irin wannan ko ake samun irin wannan, ba kowane laifi za a danganta wa iyaye ba. Ka haifi da ba ka haifi halinsa ba. Wallahi dan uwa, akwai wanda ma idan irin wannan lokacin ya zo, sanda za a tafi banga siyasa, tun da ɗa ne, tun sanda ya fara girma ya zama a sai maturity, yaron ka ya kai shekara 18, a irin wannan matsala yau da muke fama da shi, ba ma a gidansu yake kwana ba, ƙarshen ta a soro ne ko sorarrakin unguwa. Sanda ya tashi ya tafi ba, yaron nan na yanzu kusan yaran nan ba fa su iyaye ne suke ci da su ba, su suke ci da kansu. Shi ma sai sanda ya tafi ya dawo da daddare, sannan uwan nan za ta gan shi. Kuma wallahi mu mun san iyayen da suke zaunar da yaran su iya faɗa, wallahi daidai gwargwado suna yi. Kawai shine cewar cin amana al'umma ne, dan siyasa ya ɗibi 'ya'yan al'umma shi madaba siyasa. Cin amana 'ya'yan al'umma ne wallahi, kuma Allah ba zai bari ba, kuma Allah sai ya jarrabe ku da waɗannan yaran. In dai za a ci gaba da wannan abin, ƙarshe waɗannan yaran wallahi su ne za su yi retaliating a kansu.
Sako na gaba, Nura.
To wannan aka ce, salamu, wani irin mataki kake ɗauka musamman ga ɗalibai da ga wani lokacin har jami'o'i ko kuma institution 'yan siyasa sukan bi ɗalibai domin su ribato su a matsayin su na masu ilimi, harkar rubuce-rubuce a social media, ai nan ma ana jagaliyar, ba iya wato su matasan da suke ɗaukan makamai bane ba.
Gaskiya ne, mu dai gashi mun tsinci kanmu a makaranta mun gama, ko muna ganin yadda shugabancin ya zama. Ai yanzu zaɓen ma zuwa suke shiga cikin zaɓen ƙungiyoyin ɗalibai. Wallahi kana ji kana gani, haka aka yi muna gani, ba sai mun kama sunan jami'o'in ba. Ai yanzu ba ma sa bari, saboda ai siyasar yanzu ta koma hannun ɗalibai. Shine zancen gaskiya. Duk mutumin da bai da siyasar ɗalibai a jihar Kano yanzu ai sunansa sori. To wannan abin ya sa wato shine buƙata self interest, buƙatar kai ta yan siyasar mu kan wato in ka kulla can za su buɗe can. Duk wannan abubuwan da muke mai ta yi mai ta yi, shi yasa nace ba za mu koma, in aka koma aka zauna ko in kowa ya riƙe hannunsa, ba za ka iya nasarar maganin abin ga kaso 80 ko 70 cikin 100 ba. Saboda idan ka kulla can, shi fa sai ya buɗe can, saboda kai tunanin ka ya za a ka samar da mafita, shi kuma wannan mafitar da kake samarwa ita za ta rufe masa kamfaninsa. To kaga yanda zai abin da zai rufe masa kamfani sai inda karfinsa ya kare. Ai yanzu sun kutsa cikin makarantu, cikin jami'anmu da colleges din, wallahi inda za a yi zaɓen shugabannin ɗalibai haka suke shiga su fita da ƙarfin tsiya, su ɗauko kuɗi. Yanzu a irin abubuwan da suka faru last year, har kuɗi suke ɗaukowa ma su ba ɗan takara abu da hanyar da za a biya zama.
To Nura, mu ɗau sako na kusan ƙarshe tun na ga lokacin ya
Na yawanci dai saƙon ma dai abu ɗaya suke ta maimaita da akan abin da ya fafaɗa ɗin. Duk su ne dai, ba wani ba tambaya dai gaskiya.
Babu mai neman wani ƙarin haske kenan a cikin.
Eh, da abin da ya faɗa ne suke tabbatar da cewa tabbas 'yan siyasa ya kamata mu matasa mu shiga hankalinmu, da yawanci abin da suke magana.
Batu na kama mutum da laifi irin wannan kuma jagororin siyasa su je su yi belinsa, akwai wani mataki da kuke son ɗauka ko haɗin gwiwa da jami'an tsaro don ganin irin wannan matsala ta zo ƙarshe?
Wato lala rashin doka da oda ya janyo haka a ƙasar. Sai an jima ana wannan, shi ne zance na gaskiya da kuma na mu mun san an yi a baya, kuma ma yanzu ma ana yi, saboda kana ji kana gani, ai akwai wanda ma Allah sauka dan uwana, na akwai wanda ya tumurmusa ma jami'in tsara.
To.
Lalaji bai wuce sati ba aka karɓo shi wajen shekara 7 baya, 8, jami'in tsaro yawa dukkan tsiya.
A waje ko
A waje wallahi, kan titi, a kan titi wallahi yawa jami'in tsaron dukan tsiya.
Shi jami'in tsaron ya zo zai kama shi?
Sun zo wallahi aiki suka yi ma dukan tsiya, sannan ana sharafin ma harkar daba a kan suka yi ma dukan tsiya wallahi dan uwana na kudu, imajin abin takaici wallahi billahi, sai da yan siyasa suka je suka karɓo shi. Shi sa nake gaya maka babu doka da oda, rashin girmama doka da oda da ba ma yi.
To Allah ya shirya mu ya kawo mana mafita cikin al'amarin.
Amin ya Allah.
Masu sauraro, a nan zamu da sa'aya cikin shirin na Barka da Hantsi, wanda ya dora kan duba ga matsalar nan ta daba da bangar siyasa tsakanin matasa, da duba tasiri na raguwa ko akasin haka da dalilan da suka sabbaba samun wannan mafita. Bakon da muka tattauna da shi shine shugaban gamayyar matasan nan da ke yaki da ayyukan daba a tsakanin matasan, wato Sagir Usman Yarima. Mun gode, Allah ya mayar da kai gida lafiya. Adamu Ismail Garki kamar kullum shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyin mu Nasir Kyarna da Abdulrahman Hamisu na Madina. Ibrahim Isaac dan uwa nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah jalla sarki.
Muryar jama'a.